Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wanda ya imani da Allah da ranar tashin kiyama, to ya girmama bakonsa. Ana so ka karrama bako, ka girmama sa in kayi bako. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, matarsa Khadija take cewa lokacin da Annabi ya shiga cikin hirgici da tashin hankali da tsoro, take ce mishi, Allah maɗaukin sarki ba zai tozartar da kai ba, saboda daga cikin ɗabi'a ka kana girmama bako. Duk mai girmama bako, Allah maɗaukin sarki ba zai kunyatar da shi ba duniya da lahira. In ka yi bako, ka karrama shi, ka girmama shi, ka ba shi duk abin da bako ke buƙata na girmamawa. Kuma yana daga cikin ɗabi'ar girmama bako, ko da baka san bako ba, idan ka yi bako, kuma ba dole ba ne in za ka bako sai ya kira ka ya faɗa ma zan zo. Kuma ba dole ba ne sai ka san shi. An gane ko? In muka duba Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da mala'iku suka zo masa a matsayin baƙi, a matsayin mutane, abu na farko da ya fara yi, bai gane su ba, bai san su ba, amma abu na farko sai Allah madaukin sarki cewa faragha ila ahlihi faja'a bi ijlin samim. Kurum gaugawa yi, yayi bako, assalamu alaikum wa rahmatullah, bayan bako ya sallama, kurum i gaugawa shiga gida, abin da ya kamata na karramawa na abinci. Kaga shi fama labitha, bai tsaya wata wata ba, sai gashi ya zo da ɗan maraƙi matashi mai mai a gashi ya ka musu. Kaga bai san su ba, ko bai san su ba, bai san su wane ne ba, kuma ba su kira shi sun ga ce mai za mu zo gidanka ba. Ba sharaɗi ba ne dan zaka bako sai ya kira ka ya ce ma wane ina nan tahi. An gane ko? Kuma ba dole ba ne ba sai ka san shi. Kaga shi bai san su ba na dai, kuma sannan ba su yi kiran shi ba suka ce za su kamai ziyara. Kurmi ya ga mutane ne suka ce su baƙi ne, bai tsaya wata wata ba. Kuma in kayi bako, idan ya zo kuka gaisa, kaka tsaya tambaye shi daga ina kake, kai wane ne, menene ya kawo ka. A'a, kurum ka shiga gida ka karrama shi, ka bashi masarki, ka bashi wurin abincin da zai ci, irin abincin da kake ganin abinci ne mai daraja ka ka masa. Ma muka ce ko da baka san shi ba, wani zai ce ai yanzu babu kwanciyar hankali, babu aminci ko. Annabi Lutu alaihi salam, Allah na cewa walamma ja'at rusuluna lutan si'a bihim wa daqa bihim zar'a qala hadha yawmun asib. Tunda mala'iku suka zo da suffan maza masu kyawu, da ya gansu kuma suka ce bakunta ce suka kamai, ya ji tsoro, saboda shina jin tsoron kan yayi bakon da zai kumyata ta hannu ne, a ce ga baki sun yi kuma waɗannan fasikai fajirai na mutanensa sun yi luwaɗi da su. Me yake cewa? Qala hadha yawmun asib. Duk da cewa yana cikin tashin hankali, kai ya sabke bakin nan su walakanta. Shi yasa ya ce wa qala hadha yawmun asib, yau rana ce mai mummunar rana gare ni. Amma kaga sabke su yi gidan shi. Sai daga baya suka ce mishi ai mu ba mutane ne ba. To dai girmama bako addini ne kuma ibada ce.